Kamar yadda kuka sani da case ne wanda tun kusan wata 2 ko 3 da suka wuce ake ta zuwa kotu, ba a samu aka zauna ba saboda ba mu samu shi wanda ake zargin ba, ba mu samu muka kawo shi gaban kotu ba. To a last zaman da aka yi dama aka ɗaga zuwa jiya 30 ga wata, shi wannan zaman da aka yi na ƙarshe alƙalin ma bai zo kotu ba, shi ma kuma wanda ake zargin bai zo kotu ba. To a safiyar jiya, ko in ce asubancin jiya, ma'aikatan mu suka je gidan shi aka same shi, aka kuma ɗauko shi aka kawo shi ofis aka kai shi, daga nan aka wuce a gurfanar da shi gaban kotu. To da aka je gaban kotun kuma sai aka yi, sai lauyan shi ya turo da leta yana sanar da kotu cewa yana da wani case a Abuja, so ba zai samu dama halitta ba. To kamar yadda kuma doka ta tsara, duk wanda ake zargi yana da right ɗin da zai zaɓi lauyan da zai kare shi. To akan wannan ne alƙali ya ɗaga zuwa 6 ga watan Fabrairu, wato wata na biyu kenan na shekarar 2023.